Tarkashi. Asirin yunkurin da ƙasar Faransa take a ƙasar ta Nijar ya tonu, haka zalika kuma su ma dai asirin wasu 'yan kasuwa daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar waɗanda dai suke gallazawa al'ummar ƙasar ta Nijar shi ma dai ya tonu, yayin da aka tattauna a karon farko da harshen Hausa da shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, yayin da ya yi wasu jawabai masu ratsa zuciya da kuma hanyoyin da za a bi domin ciyar da ƙasar ta Nijar zuwa gaba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin kalamai da sabon shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani yake yi, musamman ma dai akan ƙasar ta Faransa da kuma tattalin arzikin ƙasar ta Nijar da kuma shekarar kansa jakadan ƙasar ta Faransa mazaunin ƙasar ta Nijar da kuma yarjejeniya yayin da aka yi haɗin gwiwa tsakanin ƙasar ta Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar ta Nijar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Muka ce to wannan abin mu tsaida shi, tun da jan kunne mun yi jan kunne ba a saurara muna ba, shawara mun yi shawara ba a ɗauke ta ba. Mu tsaida wannan tun abin bai kai lalan wuri ba, mu tsaida mu sake tsari. Ga ganinka ta'addanci, tashin hankali, fitina cikin Nijar ana iya kare shi, ana iya magance shi ba da haɗin kan ƙasashen da ake waye da mu ba, kamar su Mali, kamar su Burkina, tunda mu dukan ƙasashe waɗannan cikin wannan matsala muke. Kowa ya san Mali tana cikin tashin hankalin ta'addanci, Burkina ta shiga cikin tashin hankali na ta'addanci. Ƙasashen nan kuma sai shugabanninmu na wannan lokaci sun kai musu wariya, sun ka rantse da ba za su haɗa ƙarhi da gwiwa ba da waɗannan ƙasashen a samu a ciwo kan tashin hankalin da ke addabanmu. Mun ka sake tsari, mun ka ce kwanciyar hankalin ƙasar Nijar bai yiwuwa sai akwai kwanciyar hankali Mali. Kwanciyar hankalin Mali da Nijar bai yiwuwa sai akwai kwanciyar hankali Burkina. Ka ji sabon tsari da mun ka ɗauka, kuma ga ganinmu 'yan ƙasa na shaidu, wata biyu ne mun kai. Wata biyun ga in kun lissafa ba a bar mu da ta'addanci kawai ba da ya addabe mu. An ka tada wannan ƙungiya da muke ciki ECOWAS, an ka ce ta kawo muna hari. Kenan dole sai mun keɓe soja masu kare mu da shirin ECOWAS, mu keɓe soja masu kare mu da harin 'yan ta'adda, mu keɓe soja masu karewa ƙasanmu da cikinta da iyakokinta duka, mu keɓe soja masu karewa arzikin ƙasanmu Nijar. Wannan abu mun san duka da manufa ne an ka samu mu yi wannan. Amma duk da hakan, duk da ana biɗa a raba hankalinmu bisa kai ga tsaro, yau ina iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tunda abinda mun ka cimma cikin wata biyu na rabuwa hankali, mun san da inda ba da rabuwa hankali ba, da ta'addanci sai dai ya zamanto kuma wani tarihi cikin ƙasarmu Nijar.
Mai girma shugaban ƙasa, har yau dai bisa zancen maganar yin tir da Allah wadai da waɗannan yarjejeniyar da take tsakanin Faransa da Nijar. Sakamakonta mun san da shi ne a soke ita wannan yarjejeniyar, a kori sojojin Faransa daga ƙasar nan da kuma jakadan ƙasar Faransa ma wanda shi a halin yanzu ma an tusa ƙeyarsa ya tahi. Abu ne kuma wanda 'yan ƙasa da kansu suke jira sosai da sosai, suna jiran su ga cewa Faransa sojojinta ta kwashe kayanta ta tahi da su. Wai yau ina aka kwana game da zancen hita soza nan daga ƙasar mu?
To, alhamdulillah. Soja dai na farko, jakadar Faransa wadda ka gayi ya ce bai tahiya, amma ya tahi. Kuma rijejeniyar da akwai tsakankaninmu da Faransa, mutane su gane, su sun ka hito, sun ka ce sun tsaida duk hulɗar da suke yi da sojawan Nijar bisa kai ga tsaro.
Har ta'addanci mai tsanani da aka ce ma terrorism, sun ka ce ba su yaƙan shi. Mun ka ce to, ku kun ce dalilin da kun ka zo Nijar shine ku kama ma ƙasar Nijar, duk da mun san ba gaskiya ba ne, amma mun ka ce kun ce ku kama ma ƙasar Nijar a yaƙin ta'addanci, to kun ce kun soke, ina hujja kuma ta zama Nijar?
Baki mai yanke wuya kenan.
Babu mai yanke wuya ya yanke wuya ko, tunda sun ka ce babu wannan hulɗa, babu wannan kamawa a yi yaƙin ta'addanci, to ba mu ga unhwanin zaman su Nijar. Mun ka hiddo doka, mun ka ce su kwashe nasu da nasu su bar muna ƙasa. Ka ji ɓaɓatun da sun kai ta yi, sun ka ce mu ba zaɓaɓɓi ba ne. Mun yarda mu ba zaɓaɓɓi ne ba, amma mu ƴan ƙasar Nijar ne.
Tabbas.
Kakin ne da kakin ne, ba mu san wata ƙasa ba sai Nijar. Kamar mu tashi mu je Faransa ne, tsammanin ka ko da takardu ma a ce mu bar Faransa. Kai ga ganinka ko cikin mahalki ne muna cewa ba mu barin Faransa?
Ba zai yiwu ba.
Bai yiwuwa ko? To wadda bai yiwuwa can nan ma zamanin da sun ka sani, lokacin da sun ka sani, shugabannin da sun ka sani, waɗanda suke iya yi ma kurjin Musa wannan sun wuce, ba su ba ne.
Na'am.
Mu ba mu taɓa shakka ba da za su bari Nijar, kuma al'umman Nijar ta ce muna mu yi shiru, ba sai mun yi magana ba, mu barta da su, radda za su kwashe kayansu, ba su ma shirya ba za su bari ƙasarmu Nijar. Al'umma ba ta Nijar kawai ba, 'yan uwa da aminan arziki na Mali, na Burkina, na har da Najeriya da Benin da sauran ƙasashe duka sun tashi sun yi tir da Allah wadde da wannan musgunawa da walaƙaici da shugabannin Faransa ke biɗa su yi ma ƙasarmu Nijar.
Da Benin.
Sun tahi, jikadansu ya tahi yau da kwana 2, sojawa suna bisa hanyar tahiya.
Na'am.
Da raidar Allah za su barin ƙasar Nijar.
Na'am.
Lokaci ne
Kawai ake jira.
in yayi sun tahi.
In yayi shi kenan. To masha Allah, yanzu idan suka tayi, mai girma shugaban ƙasa, ya hulɗar mu za ta iya ta kasance da ita Faransa ɗin, hasali ma kamar a wajen hulɗa ta raya al'adu ko kuma hulɗa ta haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar? Mun san cewa suna da kamfanoni a nan da ma waɗansu al'amurra waɗanda yau shekara shekaru da dama tsakanin Faransa da Nijar ake cuɗanya juna a kansu.
To, shi amsar da zan baka ta al'adu wannan yadda sun ka ga dama ne, shan koko buƙatar rai. Amma na arzikin ƙasarmu Nijar, shi wannan zan iya baka amsa bisa kai gare shi. Arzikin ƙasar Nijar na ƙyan Nijar ne. Arzikin ƙasar Nijar na Nijar ne. Wannan muna da inci bisan shi, kuma inci ba na baki ba ne, na tabbat ne. Yadda mun ka ga 'yan ƙasanmu, 'yan ƙasar Nijar za su unhwana da arzikin ƙasar Nijar, matakan da duk ya kamata mu bi mu tabbatar da wannan. 'Yan Nijar a bar cewa su ne na baya. Wannan matakai da waɗannan hanyoyi sai mun bi su. Akwai aminan zama, akwai aminan arziki waɗanda yau suna shirye su je tare da mu, ba sai an yi maula ba, ba sai mun yi maula ba. Arziki na ƙasarmu ne. Cikin girmamawa da daraja su hito arzikin ƙasa, 'yan ƙasa su unhwana, ba wani ya hito da wani waje ba ya zo shi ne da unhwana ga arzikin Nijar. 'Yan ƙasar Nijar suna cikin wahala. Wannan ya ƙare insha Allah.
Ko akwai wani hange da kuke yi nan gaba game da hulɗar da yalla ake iya a samu idan horon shi ɗin ta gano kuskure ko ta ce ta dawo yalla?
To, wannan ba mu bai za mu, 'yan ƙasa su za su gai. Mu komi mun sa shi ga hannun Allah, mun sa shi ga hannun 'yan ƙasa. Darajar da girman da Allah ya ba mu, matsayi na jagora, za mu yin shi. Hanyoyin da ya kamata a bi za mu bin su. Amma hulɗa a gaba da mu da ƙasar Faransa, dole sai mun koma wajen 'yan ƙasa mu ji menene ra'ayinsu. Lokacin mirɗiya ya ƙare, komi sai 'yan ƙasa sun amince za a Kiyayewa hakkin 'yan ƙasa, kuma Allah zai taimakawa cikin kare hakkin 'yan ƙasa.
Masha Allah, a cikin wannan zance na kare hakkin 'yan ƙasa da kiyaye, kenan daga yanzu muna iya cewa tabbas tabbas 'yan Nijar za su iya morewa da arzikin da Allah ya hore musu a nan gaba.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin tattaunawa da aka yi da Janar Abdurrahman Tchiani da harshen Hausa, inda dai Abdurrahman Tchiani ya kawo ƙudurori da dama da kuma manufofi da dama domin ciyar da ƙasar ta Nijar izuwa kan gaba ƙasar Afirka. Yayin da tabbas dai 'yan Nijar da dama waɗanda suka saurari kaɗan daga cikin kalaman Abdurrahman Tchiani da kuma cikakkun kalaman sun nuna jin daɗi da kuma yaba shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani tare da masa addu'a kan cewa tabbas Abdurrahman Tchiani ya ɗauko hanyar da zai iya gyara ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Abdurrahman Tchiani dai a masa tambaya a gefen ɓangarorin kayan masarufin abinci, inda kayan abinci suka yi matuƙar tsada a ƙasar ta Nijar. Abdurrahman Tchiani dai ya bayyana kan cewa tabbas abin kunya ne a ce ƙasa kamar ƙasar ta Nijar a ce cewa abinci ya yi tsada. Ya ce amma dai tsadan abincin tana da alaƙi da irin yadda ƙungiyar ECOWAS suka sanya musu takunkumai da kuma yadda shekarar kansa shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma kazalika shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kakkaɓa musu takunkumai da kuma datse musu wutar lantarki tare da kuma rufe bodojin da za su shigo da abinci kan ƙasar ta Nijar domin al'ummar ƙasar ta Nijar su amfana. Amma Abdurrahman Tchiani ya ce cewa a shirye suke domin magance duk wasu matsaloli domin sun tattauna da 'yan kasuwan cikin gida na ƙasar ta Nijar domin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin tabbatar da wadatattun abinci a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma dubannin al'umma farin suna ganin cewa Janar Tchiani ba alkhairi ba ne a ƙasar ta Nijar, kamata ya 'yan Nijar su yi bore domin ganin an kubuto da Bazoum tare da dawo da Bazoum kan karagar mulki ya ci gaba da mulkin ƙasar ta Nijar domin shine alkhairi. Amma sai dai kuma dubbannin al'umma suna ganin cewa tabbas Janar Abdurrahman Tchiani alkhairi ne ga shugabancin kujeran ƙasar ta Nijar, domin dama Faransa ta jima tana yi wa Nijar cin kashi kuma kazalika ta jima tana mai da su tamkar bayi. Lokaci ne dai ya zo da ƙasar ta Nijar za su samu 'yanci domin gashi dai daga hawan Tchiani har sun fara raba gari da ƙasar ta Faransa. Kuma kazalika al'umma da dama sun ce cewa ko iyaka Tchiani ya gudanar da mulki ya nuna musu cewa tabbas shi jarumi ne kuma kazalika namijin ƙoƙari, domin ya aikata abin da ba a taɓa yin wani shugaban ƙasa a Nijar da ya aikata kwatankwacin abin da Janar Tchiani ya aikata na jiya da ƙasar ta Faransa ba, domin duk shugabannin kowa idan ya hau yana tsoron ƙasar ta Faransa. Amma ga Tchiani ya ja da su kuma har ya fara samun nasara, domin jakadan ya riga da ya fece ma ya bar ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Kuma kazalika su ma dai dakarun nan da 'yan kwanaki kacan za su fece su bar ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Shin masu sauraro, abin tambayar a nan shine, shin kuna fatan Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da jan ragamancin shugabancin ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a kuna buƙatar a dawo da Muhammad Bazoum mulkin fararen hula a ci gaba da yin mulkin demokaradiyya a ƙasar ta Nijar, wanda al'umma za su dinga yin dangwale suna zaɓen nasu ra'ayoyin ba mulkin soji ba, ko kuma a'a kun fi son sojoji su ci gaba da jan ragamancin mulkin ƙasar ta Nijar?